Na'am, Bismillahir rahmanir rahim.
Alƙismul awwalu.
Kismi na farko, dama ita Ashifa ya faɗa kismai huɗu ne.
Na'am.
To yanzu bayan ya gama muƙaddima zai shiga kismi na farko.
Fi ta'zimil aliyil a'la.
A cikin girmama wannan ta maɗaukakin sarki mafi ɗaukakuwar daraja ya yi masa.
Bi qadarin nabiyil Mustafa
Yayi da alƙadarin nan na annabi al-Mustafa abin zaɓi.
sallallahu alaihi wa sallama qawlan wa fi'ila.
Tsira da aminci su tabbata gare shi. Da me Allah ya ɗaga ƙadarinsa a wannan kismi da za mu ji a faɗe da kuma a aikace.
Qala
Da haka wannan zai wa shi kismin muƙaddima.
Na'am.
In yi muƙaddimarsa kuma sai ya shiga babi, babu ma ya man muƙaddima, daga nan sai ya shiga fasali.
Na'am. Qala al-faqih wa alqali Imamu Abul Fadli.
Alfaƙihul qadi, shi Imamu Abul Fadli, wannan alfaƙihul qadi masanin fiƙihu alƙali ɗin nan duk ba shi ya sa da kansa ba.
Na'am.
Ai mutane malamai ba sa kan ba kansu.
Na'am. Na'am.
Abul Fadli.
Abul Fadli.
Baban Falalu.
Waffaqahu Allah ta'ala wa saddadahu.
Allah maɗaukaki ya masa gamdakatar wasaddadahu, ya katartar da shi daidai.
La hafa ala man marasa shay'an min al-ilmi.
Babu ɓuya afsa wanda ya gogayya da wani abu na ilimi.
Aw hussa bi adana lamhatin min al-fahmi.
min Alfahami, ko aka keɓance shi da mafi ƙanƙantar giftawar ido ta fahimta ko harara.
Na'am. Na'am. Bi ta'zimillahi qadara nabiyina sallallahu alaihi wa sallama.
To ga mahallin shahid. Irin yadda Ubangiji maɗaukaki ya girmama alƙadarin annabinmu sallallahu alaihi wasallam.
Wa hususihi iyahu bi fada'ilin.
Da kuma Da keɓancewarsa gare shi bi fada'ila, da kyautayi da fifice-fifice.
Wa mahasini.
Da kyautayi daban-daban.
Wa manaqibin.
Da darajoji.
La tandabidu bilizimamin.
Lizima Saboda yawan abin da Allah yau ma'aikin Allah an masa fala'ilu da kasa'isu da mahasinu da manaƙibu wanda ba za ta iya kiyayuwa ba ga ragama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan wato ista'ara ce ta larabci, saboda ita ragama ai da ita ake kiyaye dabba kar ta yi toma ko. To irin abubuwan da Allah yau ma'aikin Allah ba za su kiyayu a takarda ba. Shi yasa ya ce ba a wani abu da zai ɓuya ga man marasa shay'an minal ilmi.
Na'am.
Duk wanda ya gogayya da wani abu na ilimi ko aka keɓance shi da fahimta komai ƙanƙantarta, to ya san Allah yau manzon Allah baiwa. Shine a gurguje abin da malai ke so ya nuna.
Wa tanwihin min azimi qadarihi bima takilla anhu al-alsinatu.
Da kuma irin nunin da Allah ya yi min azimi ƙadirihi na daga girman alƙadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bima takila anhu alsinatu, na daga abin da harasa za su dakushe, da abin da harshe zai faɗa a cikin annabi sai dai ya shafa ya tafi.
Wala aqlamu.
Da alƙalama duka za su dakushe, ba su rubuta komai a cikin ƙadarin manzon Allah ba.
Faminha ma saraha bihi ta'ala fi kitabihi.
Yana daga cikin su ma sarraha, abin da ya bayyana maɗaukaki bihi da shi fi kitabi a littafinsa ya bayyana.
Na'am. Wa nabba'ahu bihi ala jalili insabihi nisabihi.
Ya faɗakar Bihi da wannan falala ta ma'aiki ala jalili nisabi, afsa girman nan na rabansa da yake da shi a gun Ubangiji, ma'ana girmansa.
Wa asana bihi alaihi min ahlaqihi.
Da kuma irin abubuwan da Allah ya yabo a gare shi daga ɗabi'unsa. Wannan duk shimfiɗa ce zai bubbuɗa a ciki.
Wa adabihi.
Da ladubbansa.
Wa haddal ibada ala iltizamihi.
Kuma ya kwaɗaitar da bayi akan wato su lazumci irin ladabi na annabi, su koyi da shi da halayensa. Wa in tuɗi'uhu tahtadu.
Wa tuqalludi ijabihi.
Allah ma ya ce kai ya wajaba duk wanda yake neman Allah da ranar lahira to wajibi ya koyi ga manzo Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir
Shine wa tuqalludi ijabihi.
E, da ratayar wajabcin Allah ya wajabta ma Annabi shine alƙiblar da za a yi koyi da shi.
Wajabcin abu. Fakana jalla jalaluhu huwa allazi tafaddala Wa aula.
wa aula. Alƙali Iyad ya ce to abun mamaki, Allah fa wanda girmansa ya girmama, huwa allazi tafaddala, shine fa ya jibirci wannan fifikon na annabi, wa aula kuma ya ɗaga annabi ya jibirta masa wannan fifikon.
Summa dahara wa zakka.
Sannan ya tsarkake tsatsansa, wa zakka kuma ya tsarkake zahirinsa.
Summa madaha bi zalika wa asana.
Sannan yayyabo bizalika da wancananka, shine fifikon da tsarkin kuma wa'asana, yayyabo na wato godiya ga annabi.
Summa asaba alaihi aljaza'a Jaza al-aufa.
Jaza al-aufa. Kuma Allah ya saka masa sakamako mai gwaɓi. Wato nan abun mamaki ne, alƙali ya ce kaga Allah shi ya yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ba manzan Allah duk abin da ya ba shi, amma kuma sai ya juya shi ma yana yabansa, kuma yana saka masa gwaggwaɓan sakamako.
Sallallahu alaihi
Na'am. Falahul fadalu bada'an wa auda.
Don haka fifiko ya tabbata gare shi da falala farko wa audan da komowa.
Walhamdulillahi ulan wa ukhra.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji ula a duniya wa ukura da lahira tun da ya ba mu annabi.
Wa minha ma abrazahu li iyani min khalqihi.
Lil iyani. Kai yana daga cikin fifice-fificen da Allah yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah ya fito da shi lil iyana baro-baro. Min khalqihi, daga irin halittar da yau manzo Allah ala atammi wujuhil kamali.
Na'am.
Absa mafi cikar fuskokin nan na cika.
Wal jalali wal jalali.
Da jalala, duk ita jalala ba a samunta sai an samu jamala da kamala.
Na'am.
In an samu jamala da jalala sai a tashi kamala.
Na'am.
To Allah ya yi manzo Allah wannan siffa ta kamala a tammi mafi cikarta.
Na'am.
A zahiri duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam to ba sai an ce masa wannan na daban bane.
Sallallahu Na'am. Wa ta'sisi bil muhasin al jamilati wal ahlaqil hamidati.
Da kuma keɓance shi da ya wato da kyautayi masu kyau da ɗabi'u wanda suke kyawawa ababen godewa.
Wal mazahibul karimatu wal fada'il al adidati.
Da matafiya wadda take mai girma da fifice-fifice al'adidati, ba wai na ƙidaya ba ne, a'a wanda sun shige a ƙidan yasu.
Na'am.
Allah yau manzo Allah fifikon da sun shige ai likasarata saboda yawanta.
Adidati sun shige ma a ƙida. Oh, sai aka yi hazafi aka yi. Na'am. Wa ta'yidi bil mu'jizatil bahirati.
Da kuma yadda Allah ya karfafi manzo Allah da mu'ujizozi albahirati marinjaya.
Wal barahinil wadihati.
Da watsatsaku da dalilai waɗanda suke a watsake. Duk abin da ka nema na mu'ujiza ta saɓaro-ɓaro take a fili.
Wal karamatil bayyinati.
Da karamomi mabayyana. In aka ce karamomi, duk wata karama da wani wali yayi to mu'jiza ce ga manzo Allah.
Allati shahadaha man
asarahu, wanda duk wanda ya zamani da annabi ya ga wannan mu'jizar, ya ga wannan karamar.
Na'am. Wara'aha man adarakahu.
In mu'ujizar ko karamar wadda za ta wanzu a ganta ce, to wanda ya riska shi ma ya riska. Alal misali, bishiyan nan da manzo Allah ya gifta ta tsakar dare.
Na'am.
Kaga ana cikin yanayin gyangyaɗi a haƙƙinmu. To kaga da ya biyo sai ta rabe bi ta ce kada ya bige da ni ran kiyama Allah ya ƙona ni.
Na'am.
To kaga sai ya bi ta tsakiyarta. Alƙali har zamanin su shekara ta 400 da aka haife shi da 76, wannan bishiyar tana nan.
Gaskiya ne, kaga man adarakahu kenan.
Man adarakahu.
Wa alimaha ilmal yaqin man jaa ba'dahu.
Man jaa ba'dahu, wanda ya zo bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya san wannan daga ilmul yaqini, ilimi na sakankancewa. Shi ilmul yaqini shine wanda ka yadda da shi ba zai ma ƙarya ba ya gaya maka abu. Kamar wani ya ce maka kai tufa tana da zaƙi, to ka san ba shi ba maƙaryaci ba ne. To ka yadda.
Gaskiya ne.
Sai kuma ya ce
shine ilmul yaqini, wanda ka yadda da shi.
Kawai kuma sai ga tufar yau ya kama.
To wannan kuma haƙul yaƙini kenan.
Gaskiya ne.
Kaga da labarin ta kake.
Yanzu ka ganta.
To kuma sai aka yanka ka ce to ainul yaqini kenan.
Na'am. Na'am.
Wannan adrakahu ɗin nan ga Qur'ani shi.
Kaga ga Qur'ani, kaga adrakahu.
Hatta intaha ilmu haqiqata zalika ilaina wa fadal anwaruhu alaina sallallahu alaihi wa sallama kasira.
Hattanta ha ilmul haqiqati, har ilimi na haƙiƙa, ai ilmul yaqini ma da yake so ya ce a nan ya tike zuwa gare mu. Wa
Wa fadal anwaruhu alaina,
kuma hasaken manzo Allah suka kwaranya a gare mu sallallahu alaihi wasallam kasiran da yawa.
حدثنا القاضي شهيد أبو علي الحسين بن محمد.
Ash-shahidu Abu Ali Husaini bin Muhammad, malamin Alkali Iyad ne, wanda ya ce ma ash-shahidu saboda an masa shahada a yaƙin Andalus. An masa shahada shekara ta 514 aka yi masa shahada. Afuwan ma a nan nake so in gyaran karatun da na ji a baya, inda na ce al-Yahsubi, ba na ce mutumin ya hasibu, a'a, nisba ce ta kakansa ya hasibu dan Malik. Sai kuma guri na biyu a ɗa'u ɗan Abi Rabahin, na ce shekara ta 80 aka haife shi. Da na ji karatun sai na ta abin nan, shekara 80 ya a duniya, amma shekarar da ya rasu na ce ta 80, wannan kuskure ne. Ya rasu shekara ta 115 ko 117 a laktiyafin ruwayati.
Na'am.
To.
Bin Muhammad al-Hafiz qira'atan minni alaihi.
Alƙali ya ce karan alhafizu makiyayewa da hadisi, mai kiyayewa da hadisi, ya haddace hadisi sama da 100,000 a ƙirjinsa da isnadi. Qira'atan minni alaihi, kuma karatuna ne da na a gare shi.
Na'am. Qala haddathana Abul Husaini al-Mubarak bin Abdul Jabbari.
Alhimami kenan. Alhamami kai.
Na'am.
Wato Abul Husaini Malik bin Abdul Jabbar al-Hammami ya zantan mana.
Wa Abul Fadl Hammad bin Khairuna.
Ahmadu dan Khairuna yana cikin manyan malamai shi ma, shekara ta 488 ya rasu.
Na'am. Qala haddathana qala
Qala Da Abul Husaini da Ibn Khairuna suka haɗu suka ce
haddathana Abu Ya'la al-Baghdadi.
Abu Ya'la al-Baghdadi ya zantan mana.
Qala haddathana Abu Ali as-Sanji.
Abu Ali Sinjiyu mutumin Sinja ne, ya zantan mana.
Qala haddathana Muhammad bin Ahmad bin Mahbub.
Al-Marwazi kenan. Imam al-Marwazi marwayacin shi littafin Tirmidhi.
Na'am. Qala na'am.
Imam al-Marwazi babban shi ne farko babban marawaicin shi Sunan Tirmidhi.
Tirmidhi. Qala haddathana Abu Isa bin Saurat al-Hafiz.
Abu Isa dan Saurat al-Hafiz shine Tirmidhi wanda ya rasu shekara ta 200 da wato 79.
Na'am.
Ko wasu suka ce 72. Shi Tirmidhi kenan, an haife shi shekara ta 209. Kuma makawo ne. Wasu sun ce ba makawo aka haife shi ba, wasu sun ce daga baya ya makance.
Na'am. Qala haddathana
mutumin kai Ibn Hazmi ya ce bai san da wani Tirmidhi ba, haka littafinsa.
Qala haddathana Isyaq bin Mansur.
Ishaqa dan Mansurin malamin su Bukhari ne shi wannan Ishaqa dan Mansurin.
Haddathana Abu Abdurrazzaq.
Abdurrazzaqin San'ani, wannan San'ani yayi karatu gun Ibn Uyainata, kuma har yau malamin wato Ibn Ishaq ne. Shi wannan San'anin Isa malamin Ishaq dan Rawai ne, kuma wannan San'anin shine ya rawaici hadisin maulidin manzo Allah Amma ikon Allah littafin sa ya indirasi, kaga ya riga su Bukhari zuwa.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma hadisin nan na halittar sayyidina, hadisin Jabiru, to duk in ka bi isnadin hadisin kansa yake. Ai yana da musnad wanda sun goge, amma ta kansa hadisin yake.
Ka san duk sun goge wasu littattafan ai sai suka ɗebo bala'i suka zuba mutane.
Kwarai.
Allah ya yi mana.
Amin.
Allah ya kare mu. An ba'ana ma'amaru an Qatadata an Anas radiyallahu anhuma.
Malam Ma'amaru shi ma yana cikin manya-manyan malamai wanda Suke a jerin marawaita kuma na gaba-gaba.
Na'am. Na'am.
Ya zantan mana an Qatadata daga da'adat Qatadata ɗan Da'amata da Sadusi go?
Sadusi.
Eh, an Anasin daga Anasu, Allah yadda da shi.
Na'am. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama
ata bi buraqin lailata utiya bi buraqin lailata usriya.
bil buraqi ba an zo masa da Buraka lailata usriya bihi, daren da aka yi tafiyar dare da shi.
Muljaman musrajan.
Halin kasancewar buraƙar muljaman abasawa, wato linzami, musrajan abar shimfiɗa wa sirdi.
Fatta sa'aba alaihi.
Sai ko buraƙar ta yi toma a gare shi, ta yi toma.
Faƙala lahu Jibril abi Muhammadin taf'alu haza?
Taf'alu haza? Sai Jibril ya kalli buraƙar. Ita buraƙa ba namiji ba ce, an ce tana da siffan mutum, fuskarta ta mutum ce.
Tana ai sun yi irin hoton a takarda.
Yawwa, to kaga yawwa, jikinta na doki, ƙafafunta kuma na bijimi, haka duk shi Tilmisani ya kasu siffofinta.
Jikin doki, fuskar mutum.
To shi sa kuma ba mace bace ba namiji ba, shi sa aka ce mata abi Muhammadin taf'alu haza?
Gaskiya ne.
Yanzu Yanzu shugaba, yawwa.
Fama raki baka nan kuma. Nan kuma zai ce fama raki baka Ahadun akramu alallahi minhu.
ba a ce ba ma raki baki ba. Akaramu alallahi minhu. Ke yanzu buraka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zaki wa toma?
Ko kai yanzu buraka ko ke.
Eh, ko kai buraka, haka yake. Kai buraka ko ke buraka, yanzu shugaba zaki wa toma? Ai fa ma raki baka ahadun, ai wani ɗaya bai taɓa hawanka ba. Akaramu alallahi ya halatta ma a ce akarama af'al tabdil, mafi girma a gun Allah minhu kamar sa. To nan an ce sai buraƙar ta ce eh, kada alimtu, na san haka. Sai ta ce shi ne ma'abocin ceto, ina burin ya sa ni a cetonsa. Sai manzo Allah ya ce an miki.
Saboda haka ta yi wannan.
Saboda haka ta yi wannan.
Likimo ta yi.
Yawwa, saboda ya tabbata a cikin shauƙi Akaramakallah.
Shi ne a likiman don a samu.
Eh, da haka ai kaga lokacin da mala'ika Jibrilu ya je aljanna zai ɗauko buraƙai, ya same su ai da yawa, su wajen 40,000, kowace bulbul a ƙoshe. Kasan aljanna inna laka Allah ta ju fiya wala ta'ari, ba a yunwa ko. Sai ga wata ɗaya a ƙanjame, sai ce ke ya naga kowace buraƙa a wannan gidan da ba a yunwa tana ƙoshi, ke kuma kina ƙanjama, kuma kowace a goshinta akwai sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Jibrilu ya ce ya haka? Ta ce wallahi na kasa ci, na kasa sha tun da na ji sunan Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce al yawma uwassiluki ila habibiki, to yau zan sadar da ke da masoyinki. To shine da aka zo hawanta ta yi wannan, to saboda bege zuwa manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Qala
Shine mala'ika shine shi mai ruwaya ya ce da mala'ika Jibril ya ce mata ba wani ɗaya da ya taɓa hawa bayanki mai girma kamar sa.
Qala farfadda Araƙan.
Kawai sai ta kwaranya arakan gumi, sai ta kwaranyar da gumi a nan take, sai zufa. Saboda girman.
Ko za a ci gaba?
Muƙaddima ce, bari mu
Muƙaddim ko iya nan din sai a.